بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. ‘Yan uwa, ina matukan farin cikin haɗuwa da ku a wannan rana mai albarka, a wannan wuri mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ya haɗa mu a wannan ɗaki nasa, ya haɗa mu ranar tashin alkiyama a cikin aljanna. Shi mai iko ne akan haka. ‘Yan uwana a musulunci, ‘yan uwana a imani, ‘yan uwana masu girma, huɗubar mu ta yau za ta yi magana ne akan haƙƙin maƙwabtaka, sannan da wasiya da addinin musulunci ya yi akan haƙƙin zamantakewa, wato haƙƙin maƙwabtaka. Haƙiƙa, ‘yan uwa, dalilai sun zo da dama a cikin Alƙur'ani mai girma, haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam masu ɗimbin yawa sun yi bayanin wajabcin kyautata ma makwabci a dukkan ɓangarori. Haka sun yi bayanin haramcin cutar da makwabci da ƙuntata masa. Allah ya yi umarni da haka can cikin Suratun Nisa, inda yake cewa: "Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura." Allah yake umarni, yake cewa ku bauta masa shi kadai, kada ku haɗa shi da wani wajen bauta. Kowa ya san hatsarin da ke cikin shirka. Allah ya yi bayani a ayoyi da dama, duk wanda ya haɗa shi da wani wajen bauta, wato yake shirka, idan ya mutu akan haka ba zai gafarta masa ba, sannan sakamakon shine wutan jahannama. Muna roƙo Allah ya tsare mu. Wannan wasicin farko kenan da Allah subhanahu wataala yayi a wannan aya. Sannan yake umurni da kyautata ma iyaye, wa bil walidaini ihsana. Haka a wata aya yake cewa: qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna ko yablughanni indaka al-kibara, a qira'an al-Imam Hamza da Imam al-Kisa'i, indaka al-kibar ahaduhuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Allah yake umurni dole ne a kyautata ma iyaye, wato mutum ya musu biyayya. Mahaifi da mahaifiya dole ne ka masu biyayya. Wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakin. Allah yake umurni da kyautata wa wato ‘yan uwanka ta ɓangaren ƙaraba, wato dangantaka, haka marayu, haka talakawa. Waɗannan duka Allah subhanahu wata'ala yake umarni dole ne a kyautata masu. Bayan wannan sai yake cewa da makwabci na kusa, wal jari dhil qurba wal jari junubi, sannan da makwabci wanda yake nesa. Ya tabbata a tafsirin babban sahabi, wato shugaban masu tafsiri tun daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam har zuwa waɗanda suka zo bayan su, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala an, habru hadhihi al-umma ko hubur ko hibru hadhihi al-umma. Haka ya tabbata da dama daga cikin tabi'ai, ire-iren su Qatada da su Mujahid da su Dhahhak da su Ikrima da sauransu, suke cewa makwabci da ake nufi Allah ya umarni a kyautata masa ta kowane ɓangare makusanci, shine makwabcin da zai kasance yana da dangantaka da kai ta ɓangaren wato ƙaraba, ‘yan uwantaka, kuma gashi musulmi. Na nesa shine wanda musulmi ne, babu dangantaka tsakaninka da shi ta ɓangaren wato a ‘yan uwantaka, amma kuma shi ma musulmi ne, kuma yana kusa da kai ta ɓangaren zamantakewa ta gida, wato gidan shi yana kusa da naka. To duka ɓangarorin nan guda biyu dole ne Allah subhanahu wataala yake cewa A kyautata masu ta ɓangaren zamantakewa da ɓangaren mu'amala. Haramun ne mutum ya cutar da ɗaya daga cikin wato dukan ɓangarorin nan na makwabci. Wane ne makwabci? Menene ta'arifi ko definition ko su wane ne makwabta? Malamai ma'abuta ilimi sun yi maganganu ɗaiɗai har guda uku. Na farko, makwabcin mutum shine wanda ya kasance tsakanin gidanka da gidaje guda 40 ta ɓangaren gabas da yamma da kudu da arewa. Dukan ɓangarorin nan guda huɗu, duk gidan da ya kasance bai wuce gida 40 ba, wannan shine makwabcin mutum. Ina fata ana tare da ni. To waɗannan wato gida 40 waɗanda suke kusa da gidanka ta ɓangaren gabas da yamma da kudu da arewa, waɗannan makwabta ne, dole ne ka kyautata masu. Wannan zancen farko kenan. Kun ga 40 ga 40 80, 80 ga 80, gidaje 160 kenan. Waɗannan gidaje su ne makwabtan mutum. Wannan zance shine na da dama daga cikin magabata, al-Imam al-Auza'i da al-Imam Hassan al-Basri, babban tabi'i, wanda wasu na ganin a tabi'ai babu wanda ya kai shi madaran ilimi. Haka kuma shine zance na al-Imam az-Zuhri. Wannan maluman magabata tun daga tabi'ai har waɗanda suka zo bayansu, wannan shine ra'ayinsu. To waɗannan gidaje ɗaiɗai har 160 dole ne mutum ya kyautata masu ta ɓangaren zamantakewa, wato da mu'amala, da kuma ya ba su haƙƙin da ya cancanta. Zance na biyu shine waɗanda suke ganin gidaje goma goma, wato gabas gida 10, yamma gida 10, kudu gida 10, arewa gida 10. Kun ga muna da gida nawa kenan? Gida 40 kenan. To waɗannan gidaje 40 su ne maƙwabtan mutum, ta yanda dole ne ya kyautata masu ta ɓangaren wato zamantakewa. Zance na uku na malamai ma'abuta ilimi shine idan aka ce makwabci, duk wanda yake kusa da kai, yafi kusanci da gidanka, wannan shine makwabci. Waɗannan zantuttuka gabaki ɗaya duka hadisai sun zo a kai, duk da dai hadisai na zancen farko da na biyu wasu daga cikin malamai sun raunana waɗannan hadisan. A taƙaice dai waɗannan zantuttuka guda uku duka wato suna da ƙarfi, kuma malamai ma'abuta ilimi wato sun faɗe su, su ne suka yi bayanin su. Zance na biyu shine malamai sun yi bayanin makwabta sun kasu gida huɗu. Wato kashin farko, makwabcinka wanda yake musulmi ne kuma wato ɗan uwanka ne ta ɓangaren dangantaka. Wannan dole za ka kyautata masa, yana da haƙƙin musulunci, yana da haƙƙin wato makwabtaka, sannan haƙƙi na uku na dangantakan da ke tsakaninku. Kashi na biyu na makwabta shine wanda ɗan uwan makusancinka ne, musulmi ne, makusancinka ne, amma babu dangantaka ta ɓangaren tsatso tsakaninka da shi ko da su. To wannan kashi na biyu dole ne za ka kyautata masu ta ɓangaren wato cewa musulmi ne ɗan uwanka, sannan ɓangare na biyu haƙƙin makwabtaka. Makwabci na uku wanda zai kasance kafiri ne, wato ba musulmi ba, amma babu dangantaka tsakaninka da shi. To wannan yana da haƙƙin wato makwabtaka ne kawai, baya da haƙƙin musulunci, haka baya da haƙƙin dangantaka, saboda shi makwabci ne kawai, wato ba ɗan uwanka ba ne ta ɓangaren dangantaka. Kashi na huɗu na makwabci shine kafiri ne yake kusa da kai, yake zaune da kai, amma shi wato bayan yana zaune kusa da kai kuma ɗan uwanka ne ta ɓangaren dangantaka. A nan yana da haƙƙi guda biyu, na makwabtaka sannan da dangantaka. Waɗannan su ne kashe-kashen wato makwabta guda huɗu waɗanda malamai ma'abuta ilimi suka yi mana bayaninsu. Ya tabbata a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo cikin sahihain, wato sahihul Bukhari da Muslim, hadithin Aisha radiyallahu ta'ala anha da Abdullahi ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, mala'ika Jibril yana ta yi mani wasici da kyautata ma makwabci, saboda tsananin wasiyar da yake yi mani har na yi tsammanin wato zai ce idan Mutum yana da makwabci, yayin da ya mutu yana halasta ya ci gadonsa, saboda tsananin wasici. Na yi tsammanin wahayi zai sauka daga sama, daga Allah subhanahu wata'ala, wanda zai halasta ma makwabci cin gado. Abinda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake nufi, wato mala'ika Jibril yana ta zuwa wurinsa yana ta masa wasici da kyautata ma makwabci. Haka ya tabbata a hadithin da ya zo cikin Sahihu Muslim, hadithin Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ya kai Abu Dharr, wato ya kai Abu Dharr, idan ka dafa wani abinci wanda tare da shi akwai romo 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 roman nama, wato miya na nama, lalle ka zuba ruwa ko ka yi wannan miyan da yawa, yanda makwabcinka da zai ji kamshin wannan naman da za ka dafa, ta yanda za ka iya tura masa da wani ɓangare na wannan miyar ko wannan naman da ka dafa. Wannan manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake umurtan wa wannan sahabi Abu Dharr al-Ghifari ya aikata haka. A wannan idan muka lura, za mu ga cewa idan kana da makwabci, shi talaka ne, baya samu ya ci abinci sosai, wato ya ƙoshi, haka baya samu ya samu baya da daman samun wadataccen abinci da zai wadatar da shi da iyalansa, to yana wajaba idan kai Allah subhanahu wata'ala ya yi maka baiwa na wadata, lokaci bayan lokaci ka dinga ɗiban wani ɓangare na abincinka, wato ka dinga baiwa wannan makwabci naka. Idan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umurci Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu cewa yayin da zai dafa miya, wannan miyan wanda idan cikinta ya kasance akwai nama, wato ya ƙara ma wannan miyar ruwa ta yanda zai baiwa makwabcinsa, to kun ga abinci shi yafi cancanta kenan. Haka ya tabbata a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya zo cikin Sahihain, wato Sahih al-Bukhari da Muslim, hadithin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, su uku. Mutum ba zai taba zama mai cikakken imani ba. Wallahi, manzon Allah yake rantsuwa, mutum ba zai taba zama mai cikakken imani ba so uku. Man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, wanda makwabcinsa baya iya amince masa akan cutar da shi, akan zaluncinsa, ko kuma yaudaransa, ko kuma musguna masa. Duk wanda yake da makwabci, wato yake da kokonto a kansa, ko yake da tabbacin cewa wannan makwabcin nasa macuci ne, ko azzalumi ne, ko mai yaudara ne, ko mai ha'inci ne, kowane lokaci zai iya wato cin amanansa ko zaluncansa ko yaudaransa, to wannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa imaninsa ragagge ne, wato baya da cikakken imani. Haka ya tabbata a hadithin da ya zo cikin Sahihu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa mutum mai irin wannan sifa ba zai taba shiga aljanna ba. Duk wanda yake da makwabci, wannan makwabcin nasa wato baya iya amince masa ta ɓangaren cutar da shi, yana da yaƙini ko yana samun shakkan cewa bai yadda da makwabcin nan ba, akwai siffa na zalunci ko na yaudara ko na ha'inci ko na cin amana ko na munafunci tattare da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wannan ba zai taba shiga aljanna ba. Ko yana da yaƙinin cewa makwabcin nan zai iya ƙulla makirci kowane lokaci a cutar da shi ko a ha'ince shi ko a zalunce shi, wannan makwabcin manzo Allah yake cewa ba shi ba aljanna. Muna roƙo Allah ya tsare. Ya ƴan uwa, idan muka duba abin da ke faruwa a wannan zamani a yanzu, Makwabtaka ga baki ɗayan mutane ba sa ba ta kulawa. Yau mun wayi gari, makwabci shi yake zuwa ya ƙulla makirci da mutane domin su zo su cuci makwabcinsa. Makwabta a yanzu su suke ƙulla makirci, mutum yana zaune sai ya ga an zo an cicciɓe shi, an kama shi, an sace shi. Kuma idan ka bibiya za ka ga makwabcinsa ne ya ƙulla mai wannan makircin, an yi kidnapping ɗinsa. Ko ya turo ɓarayi ko ‘yan fashi sun zo sun masa fashi yana cikin gida, ko sun kashe shi. Musamman a ƙasarmu Najeriya wannan yana faruwa sau da dama. Nawa nawa irin wannan ya faru a Zamfara, a Katsina, a Sokoto. Ina da wani ɗalibi a ƙasan Katsina yake, ya kira ni ba a jima ba, ya ce, "Malam, ubangidana wanda shi ya jibinci lamarin rayuwana, na yi karatu tun daga mataki na digiri har matakin PhD, wato doctora da nake kai, amma an turo 'yan azzalumai sun zo cikin dare sun kashe shi, wal'iyadu billah." Kidnapping ɗin da ake a yanzu, mutum yana cikin gida a zo a kama shi. Wannan ba waɗannan state ɗin da muka ambata ba, cikin Kaduna, Rigasa, Nariya, Rigacikun, Sabon Anguwan Rigacikun, waɗannan angoyin duka waɗannan abubuwa sun faru kuma suna faruwa. Haka 'yan tukwane, Ɗan Bushiya, waɗannan duka muna da labarai akan waɗannan angoyi wanda ba wai yaƙini waɗannan duka abubuwan sun faru. To duk makwabci mai irin wannan ga hukuncinsa, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba shi ba shiga aljanna. Ya ƴan uwa, malamai suke cewa cutar da makwabci, bayan da cutar da shi ta ɓangaren aiki har ta ɓangaren harshe, wato yana afkuwa. Ka ƙirƙiri ƙarya ko ka je ka haɗa gulma ka dangana shi zuwa ga makwabcinka, ka ce shi ya faɗi wannan maganan, alhali bai faɗa ba. Ka ƙirƙiri ƙarya ko munafunci ko gulma ka dangana ma makwabcinka, wannan duk yana shiga cikin wannan hukunci na hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kai ba ma wannan ba, malamai ma'abuta ilimi suka yi bayani suka ce daidai da ƙara, kana da janareto mai ƙara wanda ƙaransa yana damun makwabtanka, to wannan ya shiga cikin cutarwa. Ɗaki gare ka wanda ake zuwa ana kallon ƙwallo, ana ɗaga sauti, ana hayaniya, wannan yana cikin cutar da makwabci. Haka yana shiga cikin haka TV gare ka, kai wasu malamai suka ce daidai da rediyo gare ka, kana kunna koda da daidai da a ce wannan abin da kake kunnawa waƙa ne, kiɗa ne, kai koma wani abu ne mai fa'ida, in dai ƙaransa zai cutar da makwabcinka baya so, to baya halasta ka ɗaga sautin volume ɗin wannan wato TV naka ko rediyo ta yanda shi makwabcinka zai dinga samun wato ƙuntata. Ya dawo a gajiye yana so zai kwanta ya huta, amma ka kunna janareto mai tsananin ƙara ya hana shi bacci, ko kuma TV ko rediyo ya hana shi da shi da iyalansa wato samun hutu, wannan duka yana shiga cikin mai cutar da makwabci. Ya tabbata a hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadithin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah yake cewa inda a ce makwabcinka yana gini, wato ya zo rufin gininsa, sai a ce wannan katako nasa babu yanda za a yi sai ya taɓa wato katangan gininka, manzo Allah yake kai ba, to wannan yana wajabta wato ka halasta mashi haka. Abu Huraira sai ya ga wasu daga cikin sahabbai kamar wannan hadisin suna mamakinsa ko suna tsoron ɗabbaka wannan sunna.
Sai Abu Huraira yake cewa, to idan ku ba ku aikata wannan sunna ba, ni zan ɗauka take in sanya a bayan, wato a bayan ku, wato kafuɗanku. To saboda haka babu laifi akan haka. Kamar yadda ya tabbata lokacin Umar ibn al-Khattab, Muhammad bin Maslama yana da gona wanda wannan gona tasa mashayar ruwa ko inda ruwa yake, ruwan ba zai shigo ya shayar da amfanin gonansa ba har sai ya bi ta gidan wani makwabcinsa. Sai suka samu rikici, makwabcin nan nasa ya ce shi bai yarda ba ruwa ya dinga ketowa ta gidansa. Suka je wajen Umar Ibn al-Khattab, sai Umar yake cewa matukan wannan ruwan ba zai cutar da kai ba, kai ma za ka iya amfanuwa da wannan ruwan, dole ne ka bar wannan ruwan ya shiga gonan wa Muhammad bin Maslama. To wannan shi ma yanzu idan wato ya faru tsakaninka da makwabcinka a wajen noma ne ko gida ne, akwai wani famfo wanda ba zai iya yiwuwa wato ka samu wannan ruwan ba sai ya biyo ta gidansa, to wannan yana wajaba ya ba da dama haka ɗin, matukan wato ba zai cutar da shi ba. Ya tabbata a hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadithin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk wanda ya imani da Allah da ranar tashin alkiyama, kada ya cutar da makwabcinsa, kuma ya girmama baƙonsa, kuma ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Yayin da ka san ba za ka iya faɗan magana na alkhairi ba, to shiru shi ya fi cancanta. Ya tabbata a hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ya zo cikin Sahihul Bukhari, hadithin Aisha radiyallahu ta'ala anha, ta ce ya Rasulullah, idan ina da kyauta ina son in bayar da kyautan nan ga makwabtana, wane ne ya fi cancanta in bashi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wanda gidansa ya fi kusa da gidanki, ko kofan gidansa ya fi kusa da kofan gidanki, wanda kofan gidansa ya fi kusa da kofan gidanki shi ya fi cancanta ki bashi wannan kyautar. Haka ya tabbata hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya zo cikin Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal, haka ya zo cikin Sunan Tirmidhi, hadisin Abdullah Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa tsakanin abokanai guda biyu, wanda yafi alkhairi a wajen Allah subhanahu wataala shine wanda yafi kyautata ma ɗayan. Wato kana da aboki, tsakaninka da shi wanda ya fi kyautata ma ɗan uwansa saboda Allah subhanahu wataala, wannan shine Allah ya fi so. Haka makwabta guda biyu, wanda ya fi kyautata ma ɗan uwansa ta ɓangaren ba da haƙoƙi na makwabtaka, wannan shine ya fi daraja da ɗaukaka a wajen Allah subhanahu wataala, kuma shine wanda Allah ya fi son shi. Ya ‘yan uwa, wannan yana ɗaya daga cikin lalurori da matsaloli da muke fuskanta a ƙasarmu Najeriya, musamman idan muka yi comparing, muƙarana da ƙasashen waje, musamman ƙasashen Larabawa. Za ka gansu mutane ne waɗanda suke son junansu, mutane ne masu karamci. Na gani a wasu ƙasashe da na yi rayuwa wanda ƙalla rana ta fito ta faɗa, wato yini ya wuce, face an samu wani a cikin masallaci ya ce wane ne yake ya gayyaci mutanen masallaci baki ɗaya su je su ci abincin safe wato gidansa, ko kuma abincin rana, ko kuma a samu wani ya ce na shirya muku abincin dare, ina son duk wanda yake cikin masallacin nan kada yana fita cikin masallaci, da Allah ya haɗa kowa da Allah ya tafi gidansa, wato direct ya je ya ci abinci a gidansa. Ko kuma shayi, za ka ga sun haɗa shayi da nama, zai tashi cikin masallaci, ina da sanarwa. Menene sanarwa? Ina so duk wanda ya halarci sallah nan ana tashi kada ya tsaya ko ina sai gidana, a je a ci abinci gidana. Wannan idan muka lura Babu abin da yake ƙarawa in ba so ba, soyayya tsakanin wato juna da zamantakewa. Ko da a ce wannan mutum yana ma wani abu mara kyau, mutum da zai gayyace ka lokaci bayan lokaci ka je gidansa ka ci abinci na safe ko na rana ko na dare, ko ya haɗa wata liyafa mai kyawu ya ce duk wanda ya halarci wannan musalla na wannan lokaci ina so ya je gidana ya ci abinci. Ire-iren wannan shine zai fidda mana siffofi na munafunci ko na ƙiyayya ko na hassada ko na ƙyashi a tsakaninmu. Amma a yau mu kowa kansa ya sani da shi da iyalansa. Inda miliyoyin kuɗi zai samu ko billions, bai damu da makwabcinsa ba. Menene zai bari tarin dukiya wanda shi zai mutu, ‘ya'yansa da jikokin jikokinsa za su ci riban wannan dukiyan, ba za su zama talakawa ba? Wannan shi ne mafi yawancin burace-buracen mu a nan ƙasan. To shi yasa siffofi marasa kyau suka yi katutu a cikin zukatanmu. Haka lokacin azumi za ka ga ƙasashe na waje, musamman ƙasashen Larabawa, kowa zai fito da wato abincin iftar, wato abincin buɗe baki. Za a tsaya bakin akan hanya ko kuma cikin masallaci, duk wanda zai zo ya keta wannan hanya, sawa'un yana kan keke ne ko kuma yana kan mashin ko yana cikin mota ne ko yana kan jaki ne ko raƙumi, za a tsaye da shi a ce dan Allah a haɗa shi da Allah, ka zo ka yi buɗe baki da mu. Idan yaƙi su ce ina, babu inda zai je sai ya tsaya ya ci abinci tare da su. Ya ‘yan uwa, inda a ce mu ma muna kamanta haka, to lalle ina da yaƙinin tabbacin da matsaloli da muke da shi da dama da sun kwaranye, wato sun gushe. Da wannan ne nake janyo, wato nake tunatar da ni da kaina da ‘yan uwa mu siffanta da waɗannan sifofi. Shi yasa duk wanda yake karanta tarihi na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa da tabi'ai, za a ga cikin siffofin bayan Allah nan Larabawa wato akwai karanci da son junansu. Yau in za ka zo ka cutar da wani ɗan uwa nasu, to sai inda ƙarfin mutum ya ƙare. Umar al-Bashir, ba zan mance ba, shugaba na ƙasar Sudan. Akwai lokacin da International Criminal Court, kotun duniya mai hukunta manyan laifuffuka, ta ce sai ya mika kansa. Ƙasar Sudan gabaki ɗaya suka fito suka yi bore, suka ce babu inda shugabanmu zai je, ba ma shi ba, ko da mage za ku ce mu ba ku mage a cikinmu, ba za mu ba ku ita ba, ballantana shugabanmu. To kuna tsammanin shugaban nan kowa ya wadatar da shi da abin da yake so? Akwai waɗanda suke ganin yana da tawaya ɓangarori da dama, amma saboda son junansu da suke, suka ce ba inda za su miƙa shi akan ana tuhumansa ya aikata wani laifi. To muna roƙo Allah subhanahu wataala ya yassare mana wato siffantuwa da waɗannan siffofin, kuma da baiwa maƙwabtanmu haƙƙin maƙwabtaka wanda addinin musulunci ya sanya tun daga ayoyi da hadisai da maganganu na sahabbai da tabi'ai, wanda muka ambace su da wanda muka ambata ba da wanda ba mu ambata ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi, kuma ya yassare mana aiki da shi. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الإيمان، إخواني في الإسلام، إن خطبتنا اليوم ستكون في حق الجار والوصية به. فقد دلت الآيات والأحاديث والآثار والنصوص التي تدل على وجوب مراعاة حقوق الجار، ولا ينبغي ولا يجوز للإنسان أن يعتدي على جاره، فإن الاعتداء على الجار حرام كما دلت الآيات والأحاديث كثيرة جدا جدا. وقد وردت بعض الآثار مما يدل على أن الجار 40 بيتا أو دار، وهذا هو مذهب الحسن البصري والإمام الأوزاعي والزهري. وقال بعض أهل العلم: العشرة من البيت أو من البيوت التي تجاور الإنسان، فهذه البيوت هي التي تعد جار للإنسان. وذهب بعض أهل العلم أن الجار من هو أقرب منك مسكنا، من هو مسكنه أقرب من مسكنك، فهذا هو جارك. فأقربهم وأولاهم منك أقربهم بابا إلى بيتك، وهذا هو قول أهل العلم. وقد قال أهل العلم: الجيران أربعة أقسام. الأول: جار مسلم وقريب منك، فهذا له حق الجوار وحق الإسلام وحق الجيران. ثانيا: جار مسلم غير قريب، وهذا له حق الإسلام وله حق الجوار وليس له حق القرابة. الثالث: جار كافر ليس قريب، فهذا له حق الجوار وليس له حق القرابة ولا حق الإسلام. الرابع: جار كافر وقريب، فهذا له حق الجوار وله حق القرابة. وأقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. فقد ثبت في الصحيحين من حديث عائشة رضي الله تعالى عنها وعبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: ما زال جبريل عليه السلام يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه، أي سينزل الوحي من الله عز وجل بتوريث الجار. وثبت في صحيح مسلم من حديث أبي ذر الغفاري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: يا أبا ذر، إذا طبخت مرقة فأكثر ماءها وأعدها إلى جيرانك. وثبت في صحيح مسلم أيضا من حديث أبي ذر الغفاري رضي الله تعالى عنه قال: أوصاني خليلي رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: يا أبا ذر، إذا طبخت مرقا فأكثر ماءه، فانظر أهل البيت من جيرانك فأصبهم بمعروف. وثبت في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن ثلاث مرات من لا يأمن جاره بوائقه. وثبت في صحيح مسلم من حديث أبي هريرة أيضا رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه. وثبت عنه أيضا كما جاء في الصحيحين رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يمنع جار جاره أن يغرز خشبة في جداره. فقال أبو هريرة: ما لي أراكم معرضين، والله لأرمينها أو لأرمينه بين أكتافكم. وثبت في الصحيحين أيضا من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يؤمن بالله واليوم الآخر من يؤذي جاره.
ولا يؤمن بالله واليوم الآخر من لا يكرم ضيفه، ولا يؤمن بالله واليوم الآخر من لا من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وثبت في صحيح البخاري من حديث عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قلت يا رسول الله، إن لي جاريين، من منهما أهدي إليهما؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أهدي إلى أقربهما بابا منك. وثبت في سنن الترمذي والمسند للإمام أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: خيركم عند الله عز وجل، أو خير الأصحاب عند الله عز وجل، خيرهم لصاحبه، وخير الجيران عند الله عز وجل خيرهم لجاره. وهذا الحديث حسنه كثير من أهل العلم بناء على ما ثبت من هذه الآيات والأحاديث والآثار. فيجب على كل مسلم أن يحسن إلى جاره وأن يحسن إلى جيرانه، ويحرم على كل مسلم أن يعتدي على جاره، كما ثبت ذلك: إن الذي يعتدي على جاره فقد بين المصطفى صلوات الله وسلامه عليه: إن لم يتب ومات على ذلك فجزاؤه جهنم. نسأل الله عز وجل أن يحفظنا من ذلك وأن يوفقني وإياكم الإحسان إلى الجيران. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا مسهل الأمور سهل لنا أمورنا كلها ولا تعسر علينا. اللهم انصرنا في أمورنا كلها واجعل البركة والخير فيها ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، ويسر هدانا إلينا. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام ساجدين، واحفظنا بالإسلام راكعين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاقدين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم تقبل منا. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان المبارك، نسألك اللهم أن تجمعنا يوم القيامة في الفردوس الأعلى، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أقم الصلاة، استووا واستقيموا واعتدلوا.